To fa, wata sabuwa. Yayin da ake sauran sati guda a kai ga babbar sallar layya, wani rago ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar, ragon da aka taya miliyan 7 ba a saida ba. Wannan rago dai an fito da shi ne a ranar shekaran jiya a wani baza kolin dabbobi da aka gudanar a jihar Agadez. Al'umma da dama sun yi ta magana a kafafen sada zumunta, musamman TikTok da Facebook. Wasu na ganin cewa ba za a iya samun ragon miliyan 7 ba. To a cikin wannan bidiyon za ku saurari cikakken rahoto daga mai wannan rago. Wannan rago dai da kuke gani shine ragon da aka taya miliyan 7, mai ragon ya ce ba zai sayar ba. Mun samo muku cikakken bidiyon abin da ya faru a wajen wannan baza kolin, wanda wasu al'umma suna ƙaryata wannan bidiyon da cewa babu ragon miliyan 7. To da za ku ji dai daga bakin wanda ya kiwata wannan rago da kuma ƙasar da ya shigo da wannan rago. Wannan rago dai da ka gan shi rago ne wanda za a iya cewa ya cika babban rago. To wasu dai suna ganin cewa miliyan 7 ma fa kuɗi ce mai yawa. Mu dai mun samo muku cikakken bidiyon da za ku tabbatar kuma za ku ji daga bakin wanda ya kiwata wannan rago, domin haka kai ma za ka iya ba da labari a nan gaba idan ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. A yayin da ake sauran sati guda, wasu na neman 'yan dabbobin da za su yankawa, wasu na ganin cewa ta ya za a yi a samu ragon da za a ware zunzurutun kuɗin sefa har miliyan 7. Kan cika ku da ɗumi, mu je mu kalli cikakken wannan bidiyon, amma kafin nan kar da ku manta ku faɗa mana ra'ayinka a commentaire. Shin za ka iya sayan wannan rago miliyan 7 ko kuma ba za ka iya saya ba? Kuma kar da ku manta ku danna ma wannan bidiyon liking domin ya shiga ko'ina a faɗin duniya. Ga dai cikakken bidiyon nan, mu kalle shi sannan mu yi ƙarin bayani daga ƙarshe.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan karon. Kuna tare da Temet Web TV Hausa. Ni mai gabatar muku da shirin Mamadu Agali, wanda aka fi sani da Lazy. Kamar yadda kuka sani, a sati ƙarshen makon da ya gabata an gudanar da wata kasuwar baje koli wadda ta haɗa kayan sana'ar hannu da ma harkar kiwo na dabbobi, inda a cikin kasuwa aka kawo wani rago wanda ya ja hankalin al'umma na duniya musamman ma gaba ɗaya, musamman bisa kan shafin intanet da cewa réseaux sociaux, inda aka gwado wani rago da aka yi ma kuɗi kwatankwatancin miliyan 7 na sefa, in an kwatanta su da kuɗin Najeriya wajen miliyan 17 na naira. To dangane da wannan abin, Temet Web TV ita ce ta wallafa wannan ragon nan a cikin kafafen yada labarai. Abin ya kawo muhawara sosai yadda ba a tunaninta, inda ake ta aiko saƙonni iri daban-daban na ganin cewa Temet ta zo ta yi bayani kan wannan ragon da aka wallafa, shin wannan zancen gaskiya ne ko ya abin yake? To shi yasa a yau Temet Web ta sake zagowa a wajen wannan kasuwar baza kolin domin ta yi hira da mai wakilin mai rago wannan, domin a waye ma al'umma kai su san ina aka kwana danganance da wannan magana ta wannan ragon da aka yi. To ku biyo mu sannu a hankali, za ku ji yadda hira ta kaya tsakanina da shi wakilin mai rago wannan wani.
Ni ne magatakarda na ƙungiya kiwon bisashe da tsuntsaye na asali na jihar Agadez.
To yau ga kuna aka buɗe kwana na koya cinikayya take gudana?
Alhamdulillah, yau muna kwana na fudu cikin wannan baza kolin na busashe da aka yi da na kayan artisanat na jihar Agadez. Alhamdulillah, kowa yana samun bakin rabon shi kasuwa. Alhamdulillah, raguna suna tayya, ana sai kowa daidai karhin shi yana sai, alhamdulillah. Kuma waɗanda suka kawo kayan brema sun ji daɗi, mutane daga ko'ina ana zowa ganin abubuwan al'ajabi wanda mutane suke yi. Muke yin aiki cikin gidaje na wannan harka ta kiwon abubuwa na asali, kama daga tantabari, kaza har zuwa rago, shine muke yi duka wannan aikin namu.
To a 'yan kwana biyun nan, ƙarshen makon da ta wuce wannan kasuwar baje kun kawo wani rago wanda ya ɗauki hankalin al'umma, musamman ma a bisa yanar gizo na da cewa ragon miliyan 7. Ɗan wanda ya kawo wannan ragon, kamar za mu so mu ji me wai asalin wannan shi ragon.
Mutane na ta daga radda aka buɗe wannan baza koli, akwai mun nuna wani rago wanda Aka kawo wajen exposition. Kama abin da mutane za su gane, shi wannan rago ba an kawo shi ba ne wajen saidawa don a saida shi ko don a yi layya da shi. An kawo shi ne cikin takara na raguna wanda aka kawo, tunda akwai exposition, su expose ne aka kawo kawai a hidda na ɗaya, a hidda na biyu, har na uku. To wannan ragon da aka kawo yana cikin wannan competition da aka kawo. Shine abin da mutane ya kamata su gane. Kuma wanda ya kawo shi ba ya kawo shi bane don ya saida shi. Wannan kuma tayin da aka mishi na miliyan 7, a gida ne aka taya mishi shi miliyan 7. Akwai wanda ya zo ya nemi ya saida mai shi har wajen miliyan 7, mai shi ya ce ba zai saida ba. Shine tarihin wannan rago. Rago ne balami ne na asili. Mai shi daga yana wata 6 ya kawo shi daga Mali zauwa na Agadez. Akalla yanzu ragon yana da wajen shekara 3 nan cikin Agadez, kuma ya yi iri da yawa. Alhaji yana sai da irin, a irin ma da an haihe shi yana sai da ɗan a jika 500. In couple kake so, yana sai da shi a miliyan 1.
To shekarun shi nawa shi wannan rago?
Yanzu ragon a taƙaice daga zuwa shi, yadda Alhaji ya yi bayanin shi, yana da shekara 3 zuwa shi na Agadez, kuma ya hayayyafa, aƙalla ya samu mishi wajen ɗa fiye da 80 a tun daga kawowar shi zuwa yanzu.
To wani kira za ka yi ga mutane masu kiwo domin ganin cewa sun dage suna kiwo kuma samu irin wannan raguna wanda al'umma suke so?
Shi kiwo gaskiya abu ne mai kyau kuma abu ne mai amfani. Kamar mu ma'aikata ne, ni yanzu ka duba ma'aikaci ne na gwamnati, amma na ɗauki kiwo activité secondaire, ina kiwo cikin gida na abubuwa. Ko da abu guda ko biyu ka aje mai kyau, wannan za ka yin ba za ka yin rasa yadda za ka yi da rayuwarka. Za ka bi rayuwarka, ba sai ka yi jiran salaire ko ka nemi wani crédit. Kai da kanka za ka girka rayuwarka.